Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na 26. Daji ya yi gurin Abdallah da sauri yana jijjiga shi. Hajiya ta ce, "Billahi azim, idan ɗana ya mutu sai na yi ƙarar ku a kotu, sam ba zan raga kowa ba, kuma wallahi ki gaggauta karya asirin da kika yi wa ɗana, don ban ga abin da yake cikin cikin ƴar taki ba da har za ta saka shi ciwo." Gwaggo ta ce, "Na ga dai ba ɗanki ba ne ba, ba ɗanki kaɗai ne ya shiga tension ba, har da tawa ƴar." Amina ta ce, "Da Allah yi min shiru." Ama ce, "Ke zan tattaka ki wallahi, da ke ake magana." Mansura ce, "Ni dai ba wannan ba, wallahi kawai ka sake ta." Tsaki ya buga mata ya cakumi Joda akan kafaɗarsa. Sai ɗakin shi. Hafsa ta rufa masa baya. Dad kuwa ya kira family doctor ɗin shi domin ya duba Abdallah. Hajiya ta barsa da shi, sai kuma Amina da ta tsaya domin tana jin tausayin yayan nata. Mansura ma ta bi Hajiya. Hannu ta aza a kai, "Na shiga uku anti, yanzu ya zan yi da son Ahmad? Wallahi ba zan jure ganin wata a matsayin matar shi ba." Hajiya ta ce, "Ki natsu mana. Ni wallahi daɗi na ji an raba ɗana da kaya. Yarinyar bata da wayo, ga shegen tsoro. Kawai yanda za ki yi ki mai da ita borar ki ita ma dole as an dole ne abinda aka kulla mata. Shi kanshi Ahmad ɗin ba fa santa yake ba, kawai saboda tana yar uwar shi ce. Ko kin manta yanda yake wulaƙanta ta? Ke dai kawai yar aiki kika samu, kin fita wayewa da komai, sai yanda kika yi da ita. Kin ga wannan abin ta warware mana hanyar raba su da Abdullahi. Ga abu ya zo mana a sauƙaƙe." Mansura ta ce, "Haka ne anti, kwakwalwarki na ja wallahi. Sai yanzu na ji hankali na ma ya kwanta, da kuwa har wani ji na nake na hau. To yanzu ya zancen Abdullahi?" Hajiya ta murmushi har nake yanke masa shawara sati mai zuwa ya bar Najeriya kawai, maybe a can ya samu relief. Ba fa ƙaramin so yake yi wa yarinyar nan ba. Mansura ta ce, "Bari anti, wallahi ya bani tausayi yanda yake kuka. Matsalar yarinyar ce kyakkyawa, gata da shiga rai, komai nata abin burgewa ne. Ko ke mace zaki so a ce yarki ce, bare kuma namiji." Hajiya ce, "Sosai. Yanzu dai karki yadda ta waye a gidanki, duk abin da zai kawo mata ci gaba karki yadda da shi." Hajiya ce, "Yanzu ki je ki bashi haƙuri, ki ce ba komai, za ki riƙe ta a matsayin kanwarki, kin janye zancen sakinta, a ɗaura auren ku kawai." Mansura, sai antina fitilar sheri ko babu mai kina kai safe. Hajiya ta dariya, "Ke dai je ki tuku, za mu haɗa mata da kanta sai ta gudu a gidan nan." Mansura ta ɗaga hannu a gaida sarkin mugaye. Ɗakin Ahmad ta nufa. Shiga ta yi kawai ba tare da sallama ko neman izini ba. Hafsa da Ahmad suna ƙoƙarin sake mata wasu kayan sakamakon zazzaɓin da take yi, amai kawai take, bata ma san waye a kanta ba. Ahmad ya ɗago ya ce, "Kin biyo ni don ki ƙara min wani rashin kunyar ko ya?" Mansura ta ce, "A'a diya, haƙuri na zo baka akan abin da ne maka a gaban siblings ɗinka. Ka san kishi irin namu na mata. Daga baya kuma na ga ba komai ba ne ba, Joda ba ta da wata matsala in dai har na riƙe ta a matsayin ƙanwata." Ahmad wace, "Wai an gaya miki ina son ta ne?" Mansura ta yi murmushi, "Duk da baka son ta, dole ka ɗauki ƙaddara da baka san an yi da baka santa ba za ka yi kishi ba. Da baka santa ba ai ba za da baka santa ba za ka yi kishi ba." Ahmad ya ce, "Duk Mansura, ba kishinta nake ba, zunubin da za su ɗauka ne abin duba, ciki kuwa har da ni, saboda ba su san da wannan auren ba." Mansura ta ce, "To ya zancen tarewa, a tare za mu je?" Ahmad ya ce, "Fuck you, wa za ta zauna min a gida? Ai wallahi sai dai ta tabbata a nan, auren dai ake so to an yi. To ta ma zan ɗauki wannan a matsayin matata?
Na ƙaramar yarinya ta zo ta raina ni. Hafsa ta yi murmushi ta ce, "Bari in fita, bros." Ahmad ce, "Au, dama zama kika yi kina sauraron mu, munafuka." Bata ce masa komai ba, ta fita abinta. Mansura ta ƙaraso kusa da Ahmad ɗin ta ce, "Hope komai ya wuce?" Ahmad ya ce Ahmad ya mata banza, ya ci gaba da gyara fuskar Joda. Mansura ta ce, "To ka daina taɓa ta mana." Da sauri Ahmad ya ɗauke hannunsa a fuskarta. Mansura ta matso ta janye fuskarsa tana masa wani kallon. Ahmad ya ce, "Ke lafiya, me haka?" Mansura kam da ta gama tafiya ta ce, "Just once, Ahmad." Ahmad ce, "Ke wai me kike nufi?" Kafin ya gama faɗa ma ya ji bakinta a nasa tana masa wani karuwancin. Ahmad da ya gama ruɗiya, domin kuwa ƙanƙanin abu yana saka shi fita a hayyacinsa. A hankali ya faɗa kan gado ya rufa masa baya. Ta rufa masa baya, da ƙyar ya samu ta sake sa tana ƙoƙarin yin wani abin. Ahmad ce, "Please Mansura, ki bari, mu ba muharraman juna ba ne ba fa." Mansura ta ce, "Au, to menene yayi saura kwana 3 kawai fa." Ahmad ya ce, "Ai sai ki jira time ɗin, tunda na ga har so kike yi." Mansuran ta ce, "No, haba dai, shauƙin so ne kawai." Daidai nan Joda ta farka da kuka ta farka, abin da ta fara faɗa shine, "Abdallah, Abdallah na, kana ina?" Lalube ta shiga yi ta bar kukan da ta ci har ba ta iya buɗe idanunta. Sharaf tsabagen kukan da ta ci ne har ba ta iya buɗe idanunta. Sharaf ta cafko hannun Ahmad da sauri ta rungume sa. "Abdallah, wai mafarki nake ko gaskiya ne? Na kasa gane yaren da suke yi. Abdallah, kar ka bari a haɗa ni da yayan Hafsa. Ba na son sa, na tsane sa kamar yadda baya so na ya tsane ni. Abdallah mugu ne, duk a ɗaura kada a ɗaura duk da an ɗaura aure yayan Hafsa wulaƙanta ni zai sam, bai san darajar ɗan adam ba. Zan so a ce shine uban ‘'ya'yana ba." Tas kake ji Ahmad ya wanke ta da mari. Mansura da ke kallon su ta yi murmushin jin daɗi. "Uban wane ne bai san darajar ɗan adam ba? An gaya miki ko mata sun ƙare a duniya zan so ki bare har na haɗa zuri'a da ke? Ƙazama ku cakar banza, jahilai yarinya kawai." Joda ta ce, "Wallahi ba ni ce jahila ba, ina da ilimi na." Ahmad ya bol da ita ta saiwa ita. Ahmad ya bol da ita. Shi ina magana kina magana. Bel ya zare zai fara dukanta, da sauri Mansura ta zo ta tare. "Haba dear, ya zaka biye wa wannan yarinya? Ka san fa akwai kurciya a cikinta." Joda ta balla mata harara ta ci gaba da kukanta. Ahmad ya ce, "Mansura, ba ni drink a fridge." Mansura ta ce, "Okay dear." Soya milk ta ɗauko masa. Ahmad, "No, ba ita ba, energy drink nake so." Sai ta sake ɗauko masa Ribena drink. Tsaki yayi ya karɓa ya sha, sannan ya ce ta fita, yana son hutawa. Mansura ce, "Haba baby na, wai me yasa kake illegal ne sai ka kore ni?" Ka Ahmad ya ce, "To ai sai ki tsaya, in ya so sai mu shiga wanka a tare." Joda na jin su sai kuka take. Mansura ta ce, Okay, zan fita. Wannan jikin da ake ɓoyewa ya kusa zuwa hannu." Ahmad ya buga tsaki a ran shi ko ya ce, "Mara kunyar banza." Mansura ta buɗe ƙofa za ta fita, Joda ta bi ta za ta fita. Ahmad ya daka mata tsawa. "Uban wa ya baki izinin fita?" Mansura ta waigo, "Haba dear, ka riƙa mata a hankali mana. Yarinya ce Joda kam, bata san radda ta faɗi ba yanda ya buga mata tsawon nan." Mansura ta fita cike da jin daɗin da ta kasa sanin iyakar shi. Direct ɗakin Hajiya ta je tana ba ta labarin yadda ta ga Ahmad ɗin na yi ma Joda. Hajiya ta ce, "Za a rina Ahmad da ƙyanƙyamin 'yan ƙauye. Dama dai zumuncin da ya ce ne ya saka ya ma yarda da auren su. Kin san fa baya wasa da jininsa, duk yanda yake ɗin nan yana da son jininsa. Sai kin ga yanda ya yi wa wani ranar da ya mari Amina, kaɗan ya kai shi kotu." Mansura ta ce, "To ashe kam idan ne wa Joda mugunta zai rama mata tunda ita jininsa ce." Hajiya ta ce, "Kam wai baki ga yanda yake tsanar ta ba ne ba?" Mansura ce, "Na gani mana." Ahmad ya shiga wanka ya bar Joda a ƙasa tana darzar kukanta. Net ya saki a gadonsa sannan ya shirya. Bayan ya fito ya ce, "Ke, zo nan." Joda ta yi zu tana ta Joda ta ƙi zuwa, tana dinga ƙanƙame jikinta. Ahmad ce, "Za ki zo ko sai na balla ki?" Joda ta dinga matsuwa kaɗan kaɗan tana rawar jiki. Ahmad ya kamo hannunta, "Idan na ƙara jin kin kira sunan Abdallah ko wani da sunan wanda kike so, sai na fasa bakinki. Har in kar in ƙara jin wani iskancin ko ke baki san darajar aure ba." Joda kam ta ƙara fashiya da kuka.
Don Allah yayan Hafsa, tunda baka so na, ni ma kuma bana son ka, don Allah ka sake ni na auri Abdullah, shi kaɗai ne farin ciki na. Ahmad ya ce, an ƙi sake ki, yar iskar yarinya, in kika ƙara mun irin wannan zancen wallahi sai na fasa bakin ki. A nan za ki tabbata da aure a kanki, ke ba gidan miji ba, ke ba gidan ubanki ba. Joda ta ƙara fashiya da kuka. Ahmad ya ce, ki fitan min a ɗaki kafin in kakkarya ki. Joda ta dinga bin gini har ta fita a ɗakin, da ƙyar ta kai ɗakin su ta faɗi a ƙasa tana kuka. Gwaggo ta zo ta ɗago ta, Joda ta fisge hannunta tana ci gaba da kukanta. Ta ce, Gwaggo, ashe ba kya so na, kin fi so farin cikin wasu akan nawa, kika ba da ni ga wanda bai san darajar ɗan adam ba, baya so na, hasali ma kyamata yake, ya mai da ni kashi. Gwaggo, ko kin san duk sanda na yi ciwo ta sanadinsa ne abin ke faruwa? Shine boys ɗin shi yake sumar da ni, shine ya karya ni da gangan, ya taka min kafa, shine sai kuma ta fashe da kuka. Gwaggo ta rungume ta tana shafa bayan ta, ki haƙuri ƴata, ina son ki fiye da komai nawa, insha Allah ba za ki da na sani ba. Joda ta ce, na yaushe kuma, har abada ba zan daina da na sanin auren yayan Hafsa ba. Gwaggo, ke ma kin san ba mu dace da juna ba. Girman kai, ɗagawa, ɗaukar mutane ba kowa ba, duk halinsa ne. Gwaggo ta ce, da ba komai zai canza in dai har kin iya, shi namiji kamar yaro ne, sai yanda kika yi da shi. Joda ta ce, Gwaggo, kina ƙarawa zuciyata zafi, ai sai kana son mutum zai yadda kai masa ma haka, ni ba na son sa, shi baya so na, ya tsane ni. To sai kuma ta fashe da kukanta. Gwaggo ta ƙara jawo ta a jiki tana lallashinta. Tun da abin nan ya faru, Joda ta zama kamar wata taɓaɓɓiya. Haka ma Abdallah an rasa gane kanshi, dole Dad ya yanke shawarar da zarar an gama bikin Ahmad zai tura shi Malaysia ko zai samu relief. Kaltum kanta ta girgiza da jin wannan zancen. Hafsa kuwa tana mai jin daɗin kasancewar 'yar uwar Joda, ko ba komai yanzu ta gane dalilin da yasa ba ta iya barin Joda a cikin wani hali ita ma haka. Wani gefe na zuciyarta kuma ya ce, shikenan, Mahmud ya kusa zuwa gare ki. Murmushi ta yi, Allah ka mallaka min yaya Mahmud a matsayin mijina, amin. Yau dai ita ce ranar ɗaurin auren Mansura da Ahmad. Ƙofar gidan Dad cike take da ɗan mutum, dangin Mansura da nasa, sai kuma abokan arziki, ga kuma 'yan samun gani, ga kuma 'yan sai mun gani a gefe. Akwai 'yan kwaɗayi da suka zo don su samu garar biki, ciki har da su o'o da o'o. Alhamdulillah, an gama ɗaurin aure lafiya, an wuce gurin cin abinci. Babban otal ne Dad ya ɗauka domin mutanensa, haka ma Ahmad da nasa daban. Tsayawa faɗar irin dukiyar da aka ɓatar bata lokaci ne, ku kisima a ranku. Ƙarfe 3 aka shirya domin zuwa gurin walima. Joda na kwance ɗakin ta har yanzu ta kasa sakuwa. Hafsa da Kaltum sun zo suka ce ta zo su shirya mana, amma sai ta fashe musu da kuka. Kaltum ta ce, iye, wato kina kishin mijinki ko? Joda ta balla mata harara, Allah ya sauke na yi kishin namiji irin yayan Hafsa. Hafsa ta ce, to me aibin shi? Joda cikin murya kuka ta ce, da Allah ku matsa ku bani guri kafin mu yi masifa da ku. Hafsa ta ce, mu je Kaltum, yau fa ta bullo ta yau ta bullo ta motsa zuciyar har zuciyar bakar zuciyar ta mana sanda. Kaltum kuwa ta dinga dariya, haka ne fa, ke san Fulani da zuciya kamar zauna kamar zauna. Joda ta ce, billahi azim, idan ba ku bar mana ɗakin mu ba. Sai kuma ta kasa, sai ta fasa kuka. Hafsa ta ce, oh my Joda, calm down mana, ki saka zuciyarki salama. Rayuwa komai sai dai haƙuri fa, ba komai muke nema mu samu ba, wataƙila ma akwai alkhairi a cikin auren. Haka suka gama zancen su, Joda ko motsawa ba ta yi ba, bare na saka ran ma za ta tashi. Dole su biyun suka shirya suka je gurin walima. Ba jimawa amarya ta fito, shi ɗin wata shiga ce ta alfarma, sai kyalli take, wuyanta ta sha zinari da awarwaro. Hajjiya ta mata iso zuwa gurin decoration ɗin da aka tanadarwa amaryan. Mansura ta duba ba Joda, ta shiga kiran Hafsa. Hafsa ta zo ta ce, ina uwar gidana? Hafsa ta yi murmushi, anti tana ciki, sai kuka take yi har yanzu ta kisa kuwa. Mansura ta ce, alright, je ki kawai. Malama uku suka yi walima, amarya kam ba ta jin su domin ana walima tana soyewa da ɗan general.
Da yake akwai net, ba a ganin ta da kyau, sai ita ce take ganin mutane. An raba kayan walima abin ba dama. An ci, an sha, an watse, sai kuma dinner wanda abokan ango suka tanadar. Ƙarfe 8 aka fara zuwa dinner ɗin. Joda ta fito za ta gate, kamar daga sama ta ji muryar Abdallah yana cewa zai je dinner. Abin ya bata mamaki, wai har ya saki ma. A ranta ta ce, ai kuwa ni ma sai na je na gan ko zai kula wata budurwan ne. Joda na ango cikin wani red and white ɗin lent, ta sha hat ƙarami wanda duk Kaltum tana da mata purse ɗinta red ne, takalmi ma red ne. Haka Hafsa da Kaltum sun yi masifar kyau. Kaltum ce ke jan su, Joda na baya, Hafsa na ga ba ta tare da Kaltum. Katon guri ne wanda ya ji decoration, gurin amaryan da ango ba sauƙi. Lemuka ga gasassun naman kaji, nama da kowane iri kake so ma. Kowane group ɗin kujeru ne da kafar rago a gurin, ga kuma pizza da cheese, sai kuma sai abin da ranka ya so. Ni kaina yawuna sai da ya tsinke kaɗan, na ce a sun mani, bari in ɗan haɗa miyau na nima. Su Joda sun shigo sun yi wa kansu guri, ita da su Kaltum ɗin da Hafsa. Bayan minti 5 sai ga ango ya shigo riƙe da amaryarsa, sun yi shigar fararen kaya. Wedding gown ce ta saka da kuma net a kanta. Ba ƙaramin kyau Mansura ta ba, bare kuma angon da ya haɗe cikin mayyar shadda da hula baka. Ban taɓa ganin Ahmad cikin manyan kaya ba. Kaltum ta ce, "Wow, Joda, dubi mijinki." Joda ta buga tsaki, "Wallahi bana so Kaltum, wallahi za mu saba da ke. Waye mijina ɗin? Eh, ai dai an gama biki, ni kuma wallahi sai ya sake ni, na kasa in auri wanda nake so." Ana haka, ana haka sai ga Abdullah. Ta miƙe da sauri ta tare sa. Cak ya tsaya ana kallonta. Daidai na aka fara kiɗi, light ta faɗa kansu tunda a tsakiyar guri suke. Da sauri ta juya za ta koma ma kiɗin ya fara, ƙanwar ango da ƙanan ango su buɗe fili da rawa. Joda ta ware ido, Abdallah kuwa ya juya mata baya. Kiɗi aka sa, Joda kam ta shiga rawar jiki, sai juye-juye take yi. Ana haka sai ga wata 'yar kwalisa ta zo tana zuba musu kuɗi. Dole Abdallah ya juyo ya fara takawa. Joda kam tsaye kawai take, ta kasa motsi. Hafsa ta ji tausayinta da zo mata, ta janyo ta zuwa kujerun da suke zaune. Kaltum kuwa me za ta yi in ba dariya ba? A kin ga masoyinki ko? Joda ta fashe da kuka, sai Hafsa ke lallashinta. Duk abin da ake bisa idon Ahmad da Mahmud wanda ya gama kulluwa. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.